Kamar Kabiru Alhassan ya fi Kawu Sumaila gaskiya. Kuma Kawu Sumaila shi yake da buƙata na Kabiru Alhassan, kuma a me yake da suna, Kano ta Kudu tana da buƙatar su dukansu biyu. Saboda Kano ta Kudu tana daga ɓangaren da suke da raunin shugabanci na manyansu. To in aka haɗa Kabiru Alhassan da Kawu Sumaila, for future za su iya tasiri idan tafiyarsu ta zama ɗaya, wanda za su taimaki kansu, za su taimaki al'ummarsu. To amma idan suka rabu, rabuwan zai zama musu illa. To amma shi Kawu Sumaila ya ɗauko wani abu wanda za a ce bai goyi bayan Kabiru Alhassan ba. Wanda da ya san da haka, da ma bai je wajen zaman da aka yi ba, zaman da ya yi tsayuwar gwaman jaki a wajen. Kaga
Duk da shi ya jagoranci zaman?
A'a, zaman da suka yi na fitar da deputy gwamna.
Shi ne nake gama. Yanzu misali, kafin haka ai akwai zama da shi Kawu Sumaila ya jagoranta da su masu ruwa da tsakiya harkokin siyasa a Kano ta Kudu.
Eh, to ai wannan kaga dukan suna ganin kamar Kawu Sumaila ya juya musu baya. Suna ganin kamar Kawu Sumaila ya musu abin da ba su zata ba. Za su kullace shi da wannan. Idan ka ɗauko kuma ciyamomin Kwankwasiya su 16 na local government, duk kusan ba sa yin Kawu Sumaila. Ba sa yin sa. Kuma idan ka dubi yadda aka yi treating ɗin duk da ita ALGON chairman da ita da mijinta, ba su fahimci siyasa ba.
Har yanzu.
Har yanzu. Dan ai tun da Kwankwaso ya ba wa mijinta, ya ba ta ciyaman, ai ya sallami takarar mijinta. Tun farko da bai kamata da ta san meye siyasa.
Eh, ba za ta nemi waccan kujera ba.
Bai kamata ma ta da mijinta ya fito ba ma har ta mara mar baya. Kwata kwata bai kamata ba.
Ba ma zai ajiye aikinsa ba tun da farko kenan.
Ba ma zai ajiye ba. Saboda an sallame shi. Duk wanda ya san meye siyasa ya san tuntunin da aka bata ciyaman shi an sallame shi. Ai ba a yi Tudun Wada don su ba. Kawai dai mutanen Tudun Wada da Doguwa ya kamata su canza. Me canzawa? Ya kamata shi dimokuraɗiyya da ake yi gishiri ne ko yaji. Wannan ya dangwala, wannan ya dangwala. Alhassan Ado Doguwa wajen shekara 30 yana yin abu. Ya kamata wannan karan su kai shi ka. Ya kamata su nuna masa cewa ba siyasar su ma suna da inci, su ma 'ya'ya ne, su ma kuma ya kamata lokaci ya yi da ya kamata yadda suka taimake shi ya taimake su. In mutum tun kana da rai baka taimake su ba, in ka mutu wani taimako za ka yi musu? Kamata a ce gwamna ya ba shi haƙuri, ya ɗauko wani daga Tudun Wada, ko da ba sojan ba ne. To amma shi gwamna yana ganin cewa akwai aikin da Alhassan zai yi masa.
Eh, a siyasance.
A siyasance. Amma in ya ce umarni ne daga sama, me yasa kuma ya cire na gari da Tsanyawa? Me yasa ya cire?
Ga ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumarsa.
Ga ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumarsa, ya yi promoting ɗinsa. To ya cire shi kai. Ya cire shi ma kwata-kwata.
Kwata-kwata.
To irin wayannan abubuwan shi idan ka dubi wannan dama abin da muka hanga wa Abba zai zama masa matsala shine fitar da 'yan takara. 'Yan takarar nan za su zama masa matsala. Wayannan duk da ya lallaba a siyasance ba su yi haƙuri.
Ba su haƙura ba.
Ba su haƙura ba.
Za su dawo.
Bari in gaya maka, tun Abba yana da buƙata ya yi musu haka, wanda a siyasance da gaske yake so ya jawo 'yan APC jikinsa. Duk inda ya ɗau rep sai ya ba su state assembly. Duk inda ya ɗau state assembly sai ya ba su rep. To an kawo masa takarar. Za su taimaka masa.
To kana ganin a
Za su yi shi. Amma yanzu ba kullum ina magana, babu wani ɗan siyasa da zai yadda kana da buƙata baka tsaya mun haɗa kai ka taimake mu mun taimake ka ba. Ka dawo nan gaba baka da buƙata kuma ka ce za mu taimake ka. Tun kana da buƙatar za mu ƙi taimakon ka. Saboda idan suka bari nan gaba zai zo kuma sai abin da ya ga dama tun da ba shi da buƙata. Kuma shi abin da ya kasa ganewa, har yanzu baya duba ƙasa. Ba a gaya masa gaskiya mai ƙasa take ciki. Na farko dai platform ɗin da ya hau ya ci zaɓe babu, ya rushe.
Ya sauka daga kansa.
Ya sauka daga kai. Na su Ganduje zai hau, kuma kullum ina gaya masa.
Ba zai iya haɗa nasa ba.
Ba zai iya, ai lokaci ya wuce da zai haɗa nashi. Ana iya haɗa mabiya ne Yayin da kake gwamnati da ƙananan ayyuka. Kwanaki na yi sharhin masoyin masoyi wanda ba yi da shi a gwamnatinsa. Ba shi da waɗanda za ka ce kai in nema ƙalubale ma duk gwamnatin siyasa da aka fara a Kano tun daga kan Rimi, za ka zo ka ce Sabo Bakin Zuwo, ka zo ka ce Kabiru Gaya, ka zo ka dawo ka ce Kwankwaso, ka ce Malam Ibrahim Shekarau, ka ce Ganduje. Dukkan gwamnati in ta hau ba ta sauka sai ka samu wasu gungu da suka yi arziki da gwamnati. Saɓanin gwamnatin Abba.